Wani faifan bidiyo ko kuma hotuna da suka yaɗu a shafukan sada zumunta a baya-bayan nan, inda ta nuno ɗaya daga cikin jarumai mata da take wannan masana'anta a nan jihar Kano cikin wani shiga mara kyau haka. Shin me za ku yi ku a ƙungiyance domin kun ɗauki mataki akan wannan jaruma?
To, wannan tambaya an min ita bai fi kwana 2 ba a waya, na ba da amsoshi a kanta. Na ita wannan jaruma da aka ga hotunanta. Na farko, ni a shugabanci na ina shugabantar Kano State Chapter. Wanda in ka ɗauko wacce ta yi wannan hoto za ka ga wataƙila ma ba 'yar Kano ba ce kamar yadda take iƙirari. To abin da na ba da amsa a tambayar da aka min a baya, za mu iya bincikenmu shin har yanzu tana cikin sana'ar fim? Idan tana cikin sana'ar fim, a wanne gari take fim? Idan ta nuna cewa tana wani gari daban, to sai mu nemi shugabancin wannan gari, domin kullum ni kamar ni da nake riƙe da jiha, to ina hukunci ne daidai da hurumin jihata. Ba zan iya tsallaka jihar wani in ɗauki hukunci akan wani ɗansa ko membansa ba. To amma idan ta iƙirarin cewa tana jin sana'ar fim ta wannan abu, zahirin gaskiya muna da hanyoyi da yawa da za mu ɗau mataki domin ganin irin wannan abun bai ci gaba da faruwa ba.
Shin ya kasance
Ba yanzu aka yi abun ba, kun fara binciken ko wani yunƙuri tun da ka ce tun
Nake magana a kai domin hotunan ba su wuce sati ɗaya ba ko kwana 5, in ban sani ba ko in ba su kuke magana ba. In dai waɗannan ne, mun fara mu ga cewa abin mataki na farko don fara hotunan na nema na gaya suke. Sannan na ɗan bi irin comment na mutane da suke yi domin in ji wanne irin maganganu mutane suke, ita wace irin amsa take bayarwa. To insha Allahu dai muna nan kan gaɓa na fara magana da su shugabanci na jihar su domin mu ji wanne mataki za su ɗauka a kai. Mu dai a Kano za mu iya ɗinke bodojinmu ga ita.
Kafin a sa su a fim.
To wannan tuntuni dama mu idonmu a buɗe yake wajen gano irin waɗannan ɓata gari da suke cikinmu, wanda suke fakewa da sana'ar fim suke aikata wani abu mara kyau, kuma ta wasu ɓangarori suke cusa wa ita kanta sana'ar baƙin jini a wajen al'umma. So da yawa irin waɗanda suke waɗannan abubuwa, wallahi in aka kawo mana su gabanmu a matsayinmu na shugabanni, sai mu ga ba mu ma san su ba. Babu wani fim da za a kawo maka a ce ga su sun taɓa fitowa ko sun sa kuɗinsu sun yi fim. Suna shiga cikin rigar sana'ar fim ɗin ne suna ɓata mata suna. To wannan mun tashi haiƙan wajen ganin mun yaƙi wannan abu a tafiyanmu ta gano irinsu, muna miƙa su ga hukuma, domin mun je mun zauna da hukuma, mun yi abubuwa yadda ya kamata. Musamman kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba mu haɗin kai, ya ba mu goyon baya yadda ya kamata a wannan tafiya da izinin Allah, ya kuma nuna yana tare da mu. Duk wani abu in ya gindayo wanda ya shafe mu, yana ciki, mu kamo mu kai, za a yi abin da ya dace. Haka shugaba darakta na SSS shi ma ya ba mu wannan dama, ya nuna mana cewa ko wani ne ya shigo cikinmu ba mu yadda da shi ba, mu kai musu sunansa su bincika mana waye shi. To muna da kyakkyawar alaƙa da hukumomi da insha Allahu za mu yi nasara wajen daƙile irin waɗannan matsaloli da ya
Akwai.